بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب فضل صلاة القائم على صلاة القائد، أليس كذلك؟ Babin da ya zo da bayanin falalan bambanci tsakanin wanda ya salla a tsaye da wanda ya salla a zaune. Qala in sallah farilla sallah a tsaye ake yi, sai dai in larurar rashin lafiya. Haka manzo Allah ce: salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, wa in lam tastati fa alal janb. Haka ya faɗa. To amma sallar nafila ko lafiya ka kalau zaka iya yin ta a zaune, to shine zaka samu rabin ladan wanda ya a tsaye. Amma wanda ya lafiyarsa kalau yayi a tsaye da wanda ba shi da lafiya yayi a zaune, wanne ne fi lada? Eh, ban ji ba? Ladan su ɗaya. قال وحدثني يحيى عن مالك عن إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص عن مولى لعمرو بن العاص أو لعبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: salatu ahadikum wa huwa qa'idun mithlu nisfi salatihi wa huwa qa'imun. Ɗayanku in yayi sallah a tsaye, in yayi sallah a zaune, yana da rabin ladan wanda ya sallah a zaune, kaman rabin ladan wanda ya sallah ne a zaune. Ma'ana sallar da kai a zahar da kai tun daga kabbara har sallamewa a zaune, to mara lafiya ne shi da wanda ya a tsaye duk ɗaya ne kenan ko? To wanda ya sallar nafila raka'a biyu a zaune da wanda ya sallar raka'a biyu a tsaye nafila duka ya halatta. To yaya aka, yaya rabin yake ne? Ma'ana zai samu rabin sallah rabin wanda ya tsaye kenan ko a'a akwai inda za su yi daidai? Don sallar duka ai ba tsaye ba ce, inda ake tsayawa ne in baka tsaya ba ka samu rabin lada. Amma zaman tahiya ba zaune ake yi ba, da wanda ya tsaye da wanda ya zaune duk ba ɗaya ba ne ba, ba haka ba ne ba? قال وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عمرو بن العاص أنه قال، يتي: لما قدمنا المدينة نالنا وباء من وعكها شديد. Yace da muka iso Madina, aka hijira aka zo Madina, sai zazzaɓin da ke Madina, mana lokacin akwai zazzaɓi mai tsanani. Man wikaha shadid min wa'kiha shadidun. Yace zazzaɓi mai tsanani cikin zazzaɓin da ke Madina mai tsanani din shi ya same mu. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala nasi wa hum yusalluna fi subhatihim qu'udan. Sai manzon Allah ya fito sai ya samu mutane suna sallar nafila a zaune. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: salatul qa'idi mithlu nisfi salatil qa'imi. Yace ai wanda ya salla a zaune zai samu rabin lada wanda ya salla a tsaye. To ana kwadaita musu kenan su yi ƙarfin hali su yi a tsaye din. Babu ma ja'a fi salatil qa'idi fi nafila. Babin da ya zo na yin sallar nafila a zaune. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن السائب ابن يزيد عن المطلب ابن أبي وداعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، an karbo daga Nana Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace: ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla fi subhatihi qa'idan qattu. Tace ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallar nafila ba a zaune, hatta kana qabla wafatihi bi'amin, har sai da aka zo saura shekara ɗaya manzon Allah ya bar duniya. Fa kana yusalli fi subhatihi qa'idan. To sai manzon Allah ya zo in zai sallar nafila sai a zaune, Amma yaya ake yi a zaune din? Wa yaqra'u bi surati fayurattiluha, sai ya karanta sura yayi tartili hatta takuna atwala min atwala minha. Manzo Allah zai salla a zaune nafila, amma in yana karatu sai yana tartili. Surar da zai karanta, saboda tartilin da manzo Allah ke yi, sai ga ta yi tsawo har tafi surar da tafi ta tsawo. An fahimta? Misali, wannan sura aya 40 ne, kamar tabarakallazi biyadihil mulk. Wata sura kuma aya 60 ne ko 50, aya 60 ko 70. To in manzo Allah zai karanta mai aya 40 din, saboda tartilin da yake yi, sai ta yi tsawo tafi mai aya 60 ko 70 din, sallallahu alaihi wasallam. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أخبرته أنها لم تر رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قائدا قط. هكذا أنا عائشة تقوم تشي بل تبغى da dai ba taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallan dare nafila kenan a zaune ba, hatta asanna, har sai da girma ya zo, jiki ya nauyi. Fakana yaqra'u qa'idan hatta idza arada an yarka'a qama faqra'a nahwan min 30 aw 40 ayatan thumma raka'a. To sai manzo Allah ya raba sallan gida biyu. Farko shi zauna ya karatu, ya karatu, yana karatu har in an kai saura aya 30 ko 40, sai manzo Allah ya tashi ya cika sauran ayoyin a tsaye, sa'an ya ruku'i, sa'an ya sujjada. Kana ji ko? Eh, sai in ka tarbiyyantar da kanka kai ma zaka iya. Sai mun zo muna jin daɗin ibada, to shine zaka ta'amal imani a lokacin za mu fara. To amma wannan sai an tarbiyyantar da mutane, saboda duk abin da aka ce taklifi ne yana da nauyi. To nauyin ne yana da nauyi kan zuciya, kan rai, saboda me? Shedan ba shi da rabo a ciki. Amma in ka zauna kana wasu abubuwa da ba su da lada, kaman kallon kaman kallo ko riƙa waya ko menene da menene, sai kai awa ɗaya baka samu, sai kai awa ɗaya baka damu ba. Amma za ka ɗauki Alkur'ani ka karanta ko ka tashi ka yi nafila, Allah Allah kake ka sauƙi. Shi yasa yanzu kashi 95 ko da tara na mutane na musu, duk abin da kake na ibada nauyi ne ke kanka, kana son ka sauƙi. Ba wanda ke tunanin sharaɗin karɓan wannan ibada ya yake. Ka yi la'akari da sharuɗan karɓan ibada? A'a, Allah Allah kake ka sauke. Nauyi ne ke kanka, kana son ka sauke, shi kenan ka gama, sai ka shiga wata harka kuma baka damu da sallar na takar sai daidai ko wannan azumi ko menene da menene ba. To sai ran da ka zo kana tarbiyyantar da zuciyarka a hankali, kana tarbiyyar, muna tarbiyyantar da kawunan mu, sai ka zo kana jin daɗin ibada. In ba haka manzo Allah ya yi mana girma ya zo, jiki ya yi nauyi, amma dai ana so a samu ladan nafila fa. Ya manzo Allah, wani lada ke cikin sallar nafila kuma da kake nema yanzu bayan jihadi da sadar da wa da menene da menene? Duk inda ake duniya aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai an ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk inda ake sai an ce allahumma salli ala muhammadin. Duk wa'annan baki ɗaya, a'a, nafilan ma manzo Allah yana so ya samu ladan duka. Sai jiki ya nauyi, sai a fara ta zaune. In aka fara Allahu akbar, aka karanta Fatiha, ana karatun sura, ana karatun sura, sai ai nesa sauran aya 30 ko 40, wanda wajen ka kai sai ka raba shi sau 10, aya biyar biyar. Sai an kai ragowan aya 30 a gama surar, sai manzo Allah ya tashi ya cika su a tsaye, sa'an ya ruku'i ya sujjada. Yaushe za ka iya yin wannan? Sai in ka zama kana jin daɗin ibada ɗin. Yaushe za ka zo kana jin daɗin ibada ɗin? To sai ka rabu da waɗansu abubuwa duk da suke shagalantar da kai. Ka fara tun a hankali, a hankali, a hankali. Abubuwa ne masu ban mamaki. In an zauna za a yi ma bayanin su, sai ka kusa yin kwalla baki ɗaya, kowa da kowa. Da a ce ana bin tsarin da iyaye suka bi, wannan matsalar shi ka same shi da sauƙi, da sauƙi, da sauƙi. A cika alkawarin da iyaye suka yi a kanka, kanka kai kanka. Ba haka ba ne ba? Me sunanka? Me sunanka? Ubanka ya sa maka Nasiru. Wai sunan da mahaifin shi sa mishi me? Nasiru. Me ya sa ma wannan suna? Ya san ma'anan wannan sunan.
Da ka girma ka yi tunani, bari in cika ma Alhaji alkawarin da ya yi, ko kuwa in cika masa burinsa. Me sunanka? Sunanka kaza. Saka ma mahaifinka ya saka maka, ya san ma'anar wannan sunan ne, ba haka ba ne ba? Da ka girma ka ce to eh, wannan sunan zaɓen min aka yi da wata manufa. Da ka girma ka tabbatar ka to bara na cika ma Alhaji burinsa, ka zama Nasiru mai taimakawa, mai ƙoƙari, ka zama Mustafa zababbe, ai kaza kaza, ka zama kaza Muhammadu, sunan wa aka saka maka? Muhammadu Rasulullah. Ka zama kana koyon saboda ka cika ma mahaifinka burinsa. An taba tunanin wannan? Ba taba yi ba. Hadda wallahi, hadda wallahi, a kai dai ka taba yi. Ba taba yi ba. To tun daga farkon tashi kenan, tun daga nan muka rabu da abubuwa. Duk wanda mahaifinsa uban shi ya sa mishi suna da manufa ya saka mishi Muhammadu, Muhammadu al-Awwal har Ashir, Ahmadu, Ibrahim, sa'an nan ya saka Ibrahima. Me yasa ya saka maka Ibrahima? Saboda sunan wa? Sunan kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka taba tunani Alhaji ya zaba min wannan suna da manufa? Wane ne Ibrahima ɗin nan? Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahima ɗin nan ya yake? Menene al'amarin shi? Ya yake? Bara na yi kwaikwayon waɗannan ayyuka don na cika ma Alhaji burinsa. Yana da buri a kaina, shi yasa sa min wannan sunan. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Annabi Ibrahim an yi mishi kaza, Allah ya jarrabe shi jarraba da in kai lissafi sai kaga Allah ne, Allah ya jarrabe shi kuma shi ba shi iko na abubuwan sun shallake hankali. Mutum da matarka da ɗanɗanka ƙarami a ce ka je ka ajiye su daji, kuma ka je ka ajiye, na bar ku lafiya. Ta ce to ya aka yi haka? Allah ne ce ka yi, ya ce eh, ya ce ta ce idan lan yudayyi'ana Allah. Wani irin imani kenan? Wani irin imani? Je ka ƙarshen rijiyar zaki ka ajiye ta, wallahi gidansu za je abadan. Sa'an nan kuma wannan ɗaya zo ya girma da ana son shi da menene da mai, aka ce kaka yanka shi. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tumar. Wani irin ɗa ne wannan? Uba ce zo in yanka kai, ce na ga wuya. Masa imani, eh to kowa imani, kai ma imani kana da shi, mu duka ba imani yake. Ya kai wani irin imani ya haka imanin ya kai haka? Shine ai abin nan, shine abin da ake la'akari da shi. Ya aka yi aka tarbiyyantar da wannan imani ya kai haka? Wannan ɗan ya girma, ku je ku gina Kaba, kai a kama shi a jefa shi wuta, a kama shi a sai da Allah ya jarrabe shi jarrabawa iri-iri. To sa'an nan Allah madaukin sarki ya bashi sa'a ya ci jarrabawa. Dama mun ce jarrabawa ba a yabonta, ba a zarginta, she result ce sakamakon da aka samu a ciki. In ka samu sakamakon kirki, jarrabawa na da kyau ko ba kyau? In aka samu mara kyau, to kaga jarrabawa ba ta da kyau kenan. To sa'an nan Allah madaukakin sarki ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Duk da haka kuma ya ce wa min zurriyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah madaukin sarki ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun. Ina mana inna Ibrahima kana ummatan, umma mana Ibrahima kare al'umma ne, mana al'umma, mana al'umma da kai da ni da shi da menene da menene da menene. Wannan yana da karamci ba da kuɗi amma ba zai iya azumin nafila ba. Wannan yana iya azumin nafila, ba zai iya yin nafilfilin sallah ba. Wannan yana iya kaza, wannan yana iya kaza. Babu wanda Allah ya yi shi shi kadai zai iya yin waɗannan duk baki ɗaya. Har a rayuwarmu ma haka take, haka akan haka aka tsara ta. Wannan ya iya likitanci amma bai iya ɗinki ban, yana so riga sai ya ja da inda mai ɗinki yake. Wannan ya iya ɗinki amma in yana jin yawa sai ya je inda ya nemi inda mai tuwo, inda ake sai da tuwo. Wannan ya iya likitanci, wannan ya iya injiniya, wannan ya yi komai. In ka tashi buƙata sai ka je ka nemi mai shi. To shi yasa dole kana buƙatar shi, shi ma dole yana buƙatar ka, ba haka ba ne ba? To saboda mu zauna daruratan, ina buƙatar kana buƙata ta.
To sai aka zo aka tun daga farko ma ai mun ji daga sunan da aka saka maka ma baka taba tun mana haka kawai Alhaji ya sa ma suna ba, bai san abin da yake ciki ba. Me yasa bai sa ma sunan arna ba? Me yasa? Me yasa bai sa ma sunan arna ba? Me yasa sai sunan annabawa, sai sunan Allah, bayin Allah, Abdu Abdu kaza kaza? Me yasa? Da manufa aka saka wannan. To da ka girma ka ce bara na cika ma Alhaji burinsa Nasiru, na zamo mai taimako, ina taimaka ma mutane, ina taimaka da kaza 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 kaza. In kai ƙoƙari ma kana taimaka ma kanka kai kadai, ai kai ƙoƙari ka cika ma Alhaji burinka, ka cika ma Alhaji burinka ba burinsa ba. To wayan abubuwa duk abin da ya saurar da mu kenan. To sai aka ce Annabi Ibrahim shi ibadan yana jin daɗin yi ne. In aka ce yi kaza sai ya yi ƙara. In ba aka ce ku ɗaga Kaba kai da ɗanka, ba aka ce su daga wa iz bawwa'ana li Ibrahim makanal bait, aka nuna masa ga inda gidan ɗakin yake, ɗakin Kaba, abin da ake so ku daga. Aka ce ka daga abu ka gina, sai ka gina ya kai tsayinka, ka yi abin da aka ce ka yi. Sai ce a'a, bara mu kawo abu mu aji, mu yi dabara, mu hau mu ƙara ginin. Wa ya ce ka ƙara? Jin daɗin ibada. Ba ga ya zama makama Ibrahim ba? Ina ma na makama Ibrahim? Saboda yana jin daɗin ibadan, baya son ya daina, baya son ya bari. Da aka ce je aje matarsa daji, jin daɗin haka yayi. Da aka ce je yanka ɗansa, jin daɗin haka yayi. To in kana jin daɗin ibada, haka zaka ga Allah na taimakon ka cikin duk abin da ya ce ka yi. Yana son ka. Allah ba azalimi ba ne, ba maketaci ba ne, ba marowaci ba ne, ba talaka ba ne. Jarrabawa Allah yana jarraban ka ne. In kana jin daɗin ibada sai ka samu ɗaukaka wajen Allah fiye da duk yadda ake tsammani. To amma yanzu tarbiyyar ta koma baya, kafin a dawo kan wannan hanyar to sai an yi kamar ana yi. An fahimta? To ta ina za mu fara? Daga ina za mu faro? Tushe, wani tushe? Eh? Ya za mu, ina ma za mu je mu koyo? Wace makaranta? Kowane masallaci? Eh? To kaji? Wace makarantar? Kowane masallaci, kowane taron, kowace ƙungiyar. Za a iya farawa?
Insha Allah.
Eh? Ya za a yi?
Daga yau.
Daga yau. Wani manya? Wai wani dattijai? Wani dattijai? Ina suke? Ina suke? Ai manyan shekaru ne da su, an riga an zubar da mutuncin ai. An zubar musu da mutunci. Zuwa aka yi, ana son a neman matalakawa 'yancinsu, ana sai aka rusa komai. Da duk unguwa da ka sani akwai dattijo ko malami ko dattijon da yana zaune, bal in za ka bal sai dai ka zagaya ko ka ɓoye. Ba haka ba ne ba? In ya tsawatar a unguwa kowa, in ya fada eh eh ne, ya ce a'a a'a ne. Ba haka ba ne ba? To daga nan tarbiyyar take tafiya. Sai aka zo duk wani dattijo bai shige a hauduro a zage shi a ci mishi mutunci ba. Ko akwai? To sai kowa ya zo yana tsaye, yana zaune, yana so ya kare mutunci shi, ya tsira da mutuncinsa, abin da yake buƙata ke. Sai yara mutane suka taso ba kunya ba tsoron Allah, ba kunya ba tsoron Allah. Sai dattawan wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan yana zaune ba shi da abin da zai ce. Sai rayuwa ta dawo hannun 'yan siyasa da masu kuɗi kawai kenan. Shi kenan. Sai rayuwar ta zamo ga ta yanan yadda ake kallo. Najeriya ta fi kowa duniyan nan kuɗi, kuma ta fi kowa talauci. Saboda kuɗi na hannun suwa. Wani ya ce Najeriya akwai ban mamaki. Mutane suna sata ana biyan su albashi, wayan suna aiki ba biyan su albashi. Na ce a'a, wanda ka ce suna sata ɗin nan ba sata, me sata, hai ake sata, ce su ne manyan kasa, suke kafa doka, suke cewa in a baka kar a baka, sai su hana kansu, sai su ba kansu yadda suke so. Shi yasa baka da yadda za ka yi da su. An fahimta? To abin da ya kawo wahalhalun da ake ciki kenan. Duk unguwa akwai dattijo, akwai mutum, akwai dattijo in yana zaune ba za ka yi bi gaba, ba za ka yi wuce ba, man za ka bol shi dai ka ɓoye.
Ka je ka yi wasan bol, in ka dawo kuma ka kusa da wajen ka sa riganka, saboda me? Yana zaune wurin baka so ya ganka. Sai aka zo aka ce ai ana neman yancin talakawa. In za ka fitar da mutum ƙarƙashin ƙangin wahala, za ka kai shi ne inda ya fi wannan, ba za ka cire shi cikin wahala ɗaya ka kai cikin wahala 10 ba ne. Ka je ka zuba daji, ka je ka jefa da shi a cikin. To shi aka kwato mutane hannun da ake musu cuta guda ɗaya, sai aka je aka zuba su hannun 'yan siyasa, to aka cutar da komai su baki ɗaya. To tun daga nan al'amura suka rikice. To amma in kana son ka fara daga yau, ina za a faru? Eh? Ina? Daga me? Daga gida. Tsakaninka da Allah ka faɗi wannan ko dai ka faɗa ne? Eh? To ka ji wai daga gida. Sunanka Nasiru, kana zuwa gida yau, daga yau matanka taimaka mata za ka yi ta yi. Kana Mustapha, kana zuwa gida Mustapha sunan wane ne aka saka maka? To yaya manzan amma aiki sallah ya yake yi? Kana Ahmadu, kana kaza, kana kaza, kana kaza. To in ka fara a cikin gida, kai ƙarfin hali, kana kyautata mata, kana yi mata abin da ya dace, duk wani abu ka tausaya mata, duk wayannan ma'anan da Alhaji sa je kalle ta saka maka sunan nan, ka fara kan matanka da 'ya'yanka. Eh? Ba me? Ba ji ba? To ai ba a kamo ya ka ce a faro daga gida ko? Ita ma matarka mai sunanta?
Sunanta Fatima.
Matarka mai ne sunanta? Ko me? Ko me? Fatima ko me? Aisha ko me? To, ko Khadija. Matanka sunanta Fatima ko Aisha ko Khadija ko Ummu Salama ko wacece da wacece. To kalli duka babban su duka Khadija. A kalli Khadija mai tai. Menene aikin na na Khadija? Lokacin da aka saka miki suna Khadija ɗin nan, a tunane aka yi. Tunane aka yi, me yasa ba a ɗauko miki suna arna an saka miki ba? A'a, yadda kai aka ce ka gyara tsakaninka da ita, in ta ga ka gyara dole ta yi biyayya. Rashin biyayyarta ya fito ne irin mu'amalar da kake mata. Haka ne? Tsakani da Allah ne? Eh, rashin biyayyan ya fito wajenka ne. In ka ɗauki sunanka da Alhaji ya saka maka, ka ce bara na cika ma Alhaji burinsa, muradinsa, kai ta yi, kana taimakawa, kana ƙoƙari, kana kaza, za ta ga kai ma ka canza. Sai ta kuma ta ci gaba da abin da take yi, dole ta canza. Kai ka canza, ita ta canza. ‘Ya'ya sai su tashi a cikin me? A cikin canji. ‘Ya'ya sai su tashi a cikin me? Canji na gaske. To sa'an nan makocinka, makocinsa, unguwa an gyaru kenan. An samu an gyara unguwa kenan, saboda kai kadai a gidanka, kai da matanka da 'ya'yanka. Shi ma shi kadai shi da matarsa da 'ya'yansa, shi kadai shi da matarsa da 'ya'yansa, shi kenan an dawo kuma kenan ana gyara. Sai ka zo ka zauna kana jin daɗin ibada, ba fama kake ka sauke nauyi a kanka ba. To sai kaga zuciyar ta samu haske da za ta samu ɗaukaka wajen Allah madaukakin sarki. To sa ka ga mamaki insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك. Ana ma'ana duk sa na mahaifinka ya sa maka suna, baka yi aiki da sunan ba, baka cika masa burinsa ba, baka yi masa biyayya ba. Eh, an fahimta. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن يزيد المدني وعن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah zaune, fa yaqra'u wa huwa jalisun, sai karatu a zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aya, in ayoyi da suka saura kaman guda 30, ayoyi 30, kaman ayoyi 40, Tabaraka sur ayoyi nawa ne? 30. Ma'ana manzo Allah zai karatu yana zaune, In aka yi sura suratul Mulk kamar ayo 30 ko 40, sai a tashi a karanta. To kai ma'ana ayo 30 din su za ka karanta a cikin me kowace raka'a ka karanta aya 5, aya 5, haka kake yi. To manzo Allah sai in ya saro aya 30 ko 40, sai tashi daga zaune, ya yunkura ya tashi ya cika sa aya 40 din, sa'an nan ya ruku'i. Qama faqara'a wa huwa qa'imun, thumma raka'a wa sajada, thumma sana'a fi ar-rak'ati ath-thaniya mithla dhalik. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu balagahu anna Urwata ibn Zubair wa Sa'id ibn al-Musayyib kana yusalliyani annafilata wa huma muhtabiyani. Wai suna sallar nafila su yi zama al-ihtiba'u. Malamai suka ce zama a cikin sallah, in ka yi harɗe sallar ka ta yi, in ka yi ihtiba'i sallar ka ta yi, amma wannan zaman tahiya da ake ita shine zaman da ya fi. An fahimta abin da suka faɗa kenan. Babu salatil wusta. Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Za mu ga wa qumu lillahi qanitina, wannan kalmar ita ta ba da ma'anan wani ya ce a'a, salatul wusta sallan salatul fajr ne. Aina mahallu shahid wa qumu lillahi qanitina? Yace ai salatul fajr ake alkunutu. An fahimta? Wacce ce salatul wusta? Al'asr. To za mu gani mun yi gaggawa ko mun daidai. قال حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن القعقاع بن حكيم عن أبي يونس مولى عائشة أم المؤمنين أنه قال، يتي ون مولى عائشة أبو يونس شيني مولى مانا أنتشن باوان نانا عائشة دي. يتي أمرتني عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن أكتب لها مصحفا. Yace Nana Aisha ta ce kai rubuta min alqur'ani. Thumma qalat, sa'an nan sai ta ce idza balagta hadhihi al-aya fa'adhinni. In ka kai waje ka rubuta min alqur'ani tun daga farko har ƙarshe, amma in ka kai wajen wannan ayan ka sanar da ni ka kai nan, akwai abin da zan faɗa maka. Hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitina. Umarnin da ta bayar kenan. Falamma balagtuha azantuha, ya ce da na kai wajen sai na sanar da ita gashi fa na kai wajen. Fa amlat alayya, sai ta yi min imla'i ta ce kai rubuta kamar yadda zan faɗa maka. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatal asr wa qumu lillahi qanitina. Me ta ƙara a ciki? Wa salatal asr. Akan haka wajen na Aisha wanne ne salatul wusta? La, baka san larabci ba kenan. La yu'tafu shay'un ala nafsihi. Wa salatul asr ay alwawu ma'tufun ala ma qablahu, ma'ana salatul wusta daban, salatul asr daban. An fahimta? Thumma qalat Aisha, sa'an nan sai ta ce sami'tuha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce na ji wannan aya haka yadda na karantar da kai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama an Amr bin Rafi' annahu qala kuntu aktubu mushafan li Hafsata ummi almu'minina. Wannan shi kuma ya ce ina rubuta ma Nana Hafsa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwar mu'minai alqur'ani. Fa qalat, sai ta ce idza balagta hadhihi al-aya fa'azinni, in ka kai wajen wannan ayan ka sanar da ni, kar ka rubuta tukunna sai ka sanar da ni. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Falamma balagtuha, ya ce da na kai wajen azantuha, sai na sanar da ita nace to na kai fa wajen ayan. Sai ta ce fa amlat alayya, sai ta yi masa imla ta ce rubuta kamar yadda zan faɗa maka. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa salatal asri wa qumu lillahi qanitina. Ita ma na Hafsa haka ta faɗa. Akan haka wajen na Hafsa Sanan Aisha salatul wusta ba ita ce salatul asr ba. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Daud ibn al-Husayn an ibn Yarbu al-Makhzumi annahu qala سمعت زيد بن ثابت يقول الصلاة الوسطى صلاة الظهر. ناجي زيد بن ثابت yana cewa salatul wusta sallan az-zahar. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu an Ali bin Abi Talib wa Ubaydullah bin wa Abdullah bin Abbas ka annahu balagahu anna Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Abbas kana yaqulani as-salatu al-wusta salatu as-subh. Sayyidina Ali da Abdullah ibn Abbas su kuma wajensu sallan asuba ita ce salatul wusta. Qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce wa qawlu Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Sayyidina Umar ya faɗa, wani ce sallar isha, wani ce sallar asuba, wani ce sallar azhar, wani ce sallar la'asar. To ya za ka yi? Ba abin da ba su faɗa ba, saboda matsala ce ijtihadiyya ba nassi ba. Salatul wusta an ce salatul wusta, wani suka ce a'a an ɓoye ta kamar yadda aka ɓoye lailatul qadr saboda kai ƙoƙari, ba ka ba ne ba. To shi yasa salatul wusta nas hafizu ala salawati was salatul wusta hadha nassun ala salatul wusta. Amma ta'yinu salatul wusta amrun ijtihadiyyun la yuqaddas ka taqdis an-nas. الفرق بين النص والشرع وتفسير النص أن النص مقدس مهما كان، أما تفسير النص ليس مقدسا دائما. هل فهمت؟ To yanzu menene salatul wusta? Sai ka ce mas'ala ijtihadiyya. Imam Malik ya zabi fadan Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi dan Abbas, suka ce yaushe ne sallah asuba. Imam Malik ya ce kaga ya ce ahabbu ma samitu ilayya, ma'ana ya ji wannan, ya ji wannan, ya ji wannan, amma shi ga abin da ya zaba. An fahimta? Zaid bin Thabit ga abin da ya zaba, wane ga abin da ya zaba. To mas'ala ce ijtihadiyya. Babu rukhsati fi salati fi thawb wahid, babin da ya zo na an yi sassauci in mutum ba shi da riga ko yana da riguna, in ya ɗauki riga ɗaya ma ya saka ya sallah, matukan ya suturci al'aura, sallah ta yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد. Yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah a cikin riga guda ɗaya. Amilan bihi ya yafa ya jikinsa fi baiti Ummi Salama, a gidan Ummu Salama, saboda taukidi kenan, fi baiti Ummi Salama. Wadi an tarafaihi ala atiqihi, da ya yafa haka sai gefe guda biyu ya dora akan kafadarsa mai albarka. Akan haka in mayafi ɗaya ne za ka yi yafawa kenan ka suturci al'aurarka, amma ka ɗora akan kafadarka, baki guda biyun duk su zo kan kafadarka. In kuma riga ce guda ɗaya in ka saka ta, ta suturci al'aurarka, ba shara-shara ba ce ba, ba ta nuna al'aura, in kai sallah a ciki sallah ta yi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Huraira أن سائلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في ثوب واحد. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin yin sallah a cikin riga guda ɗaya ko tufa guda ɗaya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awali kullukum thawban, kowa ke da riguna guda biyu, kowa ke da babban riga da jamfa da wando, wani babban rigar ne, wani jamfa da wandon ne. Mana in dai ka saka yesu ce al'aura, sallah ta yi. Qala wa haddathani an Malik an ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib annahu qala su'ila Abu Huraira, an tambayi Abu Huraira Hal yusalli ar-rajulu fi thawbin wahid? Mutum zai salla a cikin riga ƙwaya ɗaya, namiji? Fa qala na'am, sai ce i. Fa qila lahu hal taf'alu anta zalik? To kai kana yin haka ne? Fa qala na'am, ya ce i, inni la usalli fi thawbin wahidin wa inna thiyabi la ala al-mishjabi. Yace ina sallah a cikin riga tufa ƙwaya ɗaya, ɗaya tufan kuma tana nan rataye an shanya ta. Ma'ana yana da biyu kenan, amma ya ɗauki ɗaya yana sallah. To ya ce yana nan an shanya, to wataƙila an wanke kenan bai bushe ba, har yanzu akwai larura kenan ko ba larura? Eh, amma ko babu larura, in dai aka sa riga ƙwaya ɗaya sallah ta yi. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن جابر بن عبد الله كان يصلي في الثوب الواحد. Aka ce Jabir dan Abdullahi yana sallah a cikin tufa ɗaya, ko da yake wannan balagahu balagi ne. قال وحدثني عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أن محمد بن عمرو بن حزم كان يصلي في القميص الواحد. Wannan kuma yana sallah a cikin riga guda ɗaya. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yajid thawbaini, duk wanda bai samu tufa guda biyu ba ko riguna guda biyu ba, falyusalli fi thawbin wahidin, ya salla a cikin rigarsa guda ɗaya, tufa ɗaya, multahifan bihi, mayafi ne sai ya yafa. Fa in kana thawbu qasiran, in rigar gajeruwa ce, falyattazir bihi, in tufar gajeruwa ce ba za ta kai tun daga sama har kasa ba, to sai kai kwarjalle ka daura. Qala Yahya qala Malikun ahabbu ilayya an yaj'ala alladhi yusalli fil qamis alwahid ala atiqihi thawban aw imama. Imam Malik ya ce abin da ni nake ganin nafi so, in mutum zai sallah a cikin mayafi ƙwaya ɗaya, to ya nemi abin da zai dora kan kafadarsa. Babu rukhsati fi salatil mar'ati fi dir'i wal khimar. Babin da ya zo na an yi sassauci, mace za ta iya yin sallah a cikin zani da mayafi, zani ɗaya mayafi ɗaya, ma'ana ta sa riga da zai kai kasa ko ta ɗaura zani da zai kai kasa, samanta kuma ga mayafi, shine dir'in wa khimar. Khimar abin da ake ɗorawa daga kai kenan, dir abin da ake sakawa ko a yafa ko a ɗaura ko a saka. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت تصلي في الدرع والخمار. Aka ce Nana Aisha tana sallah a cikin riga da mayafi, ko ta mayafi ta kai ki daga sama kenan. قال وحدثني عن مالك عن محمد بن زيد ابن قنفذ عن أمه أنها سألت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تصلي فيه المرأة من الثياب. Aka tambayi Ummu Salama, in mace za ta yi sallah to me ya kamata ta rufa ko ta saka ko ta rufe jikinta da shi? Qalat tusalli fil khimari wad dir'i as-sabiq idza ghayyaba zuhura qadamaiha. Tace za ta yi sallah a cikin riga ko zani ko mayafi da abin da ta yafa, in zanin da ta daura ko rigar da ta sa ko abin da ta yafa zai rufe ma'ana kafarta inda ake alwala, banda tafin kafa. قال وحدثني عن مالك عن الثقة عنده عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن الأسود الخولاني وكان في حجر ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن ميمونة كانت تصلي في الدرع والخمار ليس عليها إزار. Aka ce Ummu Salama, Maimuna ta kasance tana sallah a cikin riga da mayafi da take ɗorawa a kanta, ba kwarjalle a ƙarƙashin, ma'ana in ta saka rigan da ya suturci al'aura, ba shara-shara ba da zai nuna abin nan ɗinta, ba kuma wanda yake kamar nailo ban ta tashi shi ya manne jikinta kuma ko ina ya fito. In ba haka ba ne, tufa da tafiyar jikin mace za ta yi sallah a ciki babu komai. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi anna imra'atan istaftatuhu fa qalat Tace innal mintaka yashqu alayya, tace a majanyi abin da ake daurewa tsakiya, mace da daura a abin nan ɗinta yana mata wahala. Afa usalli fi dir'in wa khimarin, zan iya yin sallah a cikin riga da mayafi? Fa qala na'am idza kana dir'u sabiqan, ya ce eh, in ya zamana tufan ya isa ya rufe jikinta duka. To mace farko ma tukunna suturce al'aura a cikin sallah mai hukuncinsa? Eh, wajibi. Wayan suka ce sharaɗi ne li sihhati salah, wayan suka ce sunna ne. Sunna. Eh, an fahimta? Aka ce idza kana dir wal himar khafifaini yasifani ma tahtahuma lam yujzi. In rigar da mace za ta saka shara-shara ne, ana ganin jikinta, sallah ba ta yi ba. In kuma riga ne da ke kama jiki, ba a ganin fatan jikinta, amma ko riguna da suke nailo ko na mene, in aka saka mace tana sai shi ya manne jikinta, ya manne jikinta ko ina ya fito, aka ce shi ma baya yiwuwa. Wa yukrahu ar-raqiq as-safiq li'annahu yalsaku bil jasadi fayubdi ma tahtahu, wannan aka ce makruhi ne. To menene mazhabin Malikiya dangane da tufar da mace za ta sa ta yi sallah? Daga sama dai an ce a rufe har zuwa kasa. To daga kasan kafar alwala lalle ne sai ya rufe. Wurin Shafi'iyya, da mace za ta yi sallah ta rufe kafanta duka, amma in ta yi sujjada za a ga tafin kafanta, sallah ba ta yi ba. Shi yasa sai ya rufe har tafin kafa. Amma Malikiya suka ce idza in ta rufe zahiru qadamaiha, ina ne zahirul qadamai? Tafin kafa ko saman da ake shafawa? Saman da ake shafawa in ta rufe wajen. To wayansu manyan Malikiya suka ce a'a, in ma dai tufan ya kai kafanta wajen idon sawu, ko da bai rufe kafan alwala ba, sallar ta yi. Wannan matsaloli ne ijtihadiyya, duk wanda aka ɗauka sallah ta yi. Wa qala Abu Hanifa laysa alaiha an tughayyiba zuhura qadamaiha. Mazhabin Malik ta rufe kafanta. Mazhabin Ahnaf ba wajibi ba ne akan ta ta rufe kafanta inda fatar kafanta inda take shafan hufi ko inda take wankewa sai alwala. Akan haka mace ta daura zaninta ta zazzalo da shi ya sauka har ya je kai wurin idon sawunta, to in ta yi sallah, sallah ta yi, ba shi ta rufe kafar ba. An fahimta? Wani suka ce a'a, shi ta rufe zahirul kadamai ha, wani suka ce har batin kadamai ha shi ta rufe. Wannan sun tsananta da yawa. To idza sallatil mar'atu badiyata sha'ri aw sadri aw zuhuri qadamaiha, manyan malaman Malikiya suka ce to in mace ta yi sallah gashinta ya fito ko kuwa kirjinta ya fito ko zuhuru qadamaiha, zahirin kafarta, istuhibba laha an tu'ida fi dhalika alwaqt, an so ta sake sallan a cikin wannan lokacin. Wa qad asimat li mukhalafatiha sunna, ta yi laifi saboda ta saba ma sunna. In qasadat zalika, in da gangan ta yi haka. To sai cewa suka yi fa in ta yi sallah gashin ta ya fito ko wani wuri ƙirjin ta ya fito ko zuhur kadamaiha, aka ce an tu'ida fi zalika alwaqt, ma'ana a'ada fil waqt kenan, a'ada fil waqt, a'ada fil waqt. Ƙarshe sai ce wa kullu i'adatin fil waqti fa huwa mai ba farida ba, fa fadilatu. Ma ma'ana fadilatu? In ka ce faridatu wajibi kenan, amma in ka ce fadilatu mustahabbi ne, in ba a yi ba yayi. Yace a'ada fil waqt, a'ada fil waqt, daga jin cewa za a sake sallan a cikin lokaci, ai sallar da bata yi ba ko lokaci ya wuce dole a yi ta. Amma a'ada fil waqti, a'ada fil waqt, ƙarshe zai ce wa kullu i'adatin fil waqti fa huwa fadila, mustahabbi ne. Alaysa kadhalik? Akan haka mace in ta sa ta daura dan kwalinta, ta daura mayafi a kanta, ta sa riga har zuwa irin sawunta, in ta yi sallah, sallah ta yi. Abinda ba a so, kada ta sa riga shara-shara ana ganin fatan jikinta, ko a'a ba shara-shara ba ne, amma riga ce ta nailo, In mace ta tsaya, sai rigan ya manne ma jikinta, ana ganin ko ina, ga yanda yake, ga yanda yake. Aka ce duk kar ta yi wannan. An fahimta? Eh, hijabi da me?
Irinsa dai wanda ake silki.
To shi aka ba shi aka yi magana ba. Eh, wajen fita waje. To. Kitabu qasri salati fi safari, littafin yin sallan kasaru a cikin tafiya. Ma'ana kasaru kyauta Allah ya baiwa musulmi. In kana tafiya, sallan azahar da la'asar da isha za ka rage su, maimakon hurhudu sai ka yi su biyu biyu. Sa'an nan kuma aljam'u, ka hada azahar da la'asar, magariba da isha, duk yana cikin abubuwan da shari'a ta sauwaka ma musulmai saboda wahalar da ke cikin tafiya. An ce saboda wahalar da ke cikin tafiya haka shari'a ta bar shi, ko da tafiya ta zo ba ta da wahala, wannan hukuncin yana nan. An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن داود بن ابن الحسين. Kafin a shiga babu kitabun ƙasar, mas'aloli ne malamai suka yi ijtihadi. Kasaru nassi ne, amma fassarar kasaru, yaushe za a yi kasaru, duk wannan ya kalli cewa manzon Allah ya yi sallah, suka ce da inda arba'at burudin wal baridu thalathatu farasakh wal farsakhu thalathatu amyal. In ka buga uku cikin uku nawa? So huɗu nawa? 48. Mana in ya kai mil 48 to za ka yi kasaru. Ba wai nassi ne sai in ya kai 48 ko bai kai ba, a'a, inda suka ga ayi kasaru kenan, sai suka ce haddin kasaru kenan. Amma kasaru, abin da ake kasaru shine in za ka yi tafiya ka fita wajen gari. Duk gari da akwai inda in ka kai kasan ka fita garin wajen gari, sauran gine-gine da katanga da menene, ka kama hanya kenan shi daji. To daga nan za ka iya fara kasaru. Kana kasaru har ka kai inda za ka sauka. To in ka kai inda za ka sauka, to yaya za a yi? Za ka ci gaba da kasaru ne ko za ka cika sallah ne? Sai suka ce in za ka yi kwana 3 ko kwana 4 ban da ranar da ka shiga garin, ka tashi zuwa Abuja kana kasaru, kana sauka Abuja yau za ka yi kasaru. In tafiya za ka yi kwana 4 ne, aka ce za ka cika sallah, za ka cika sallah. Wani suka ce kwana 5, wani suka ce kwana 10, wani suka ce to matukan ba yanke, in ba ka yi yanke cewa za ka yi kwana 4 ko kwana abin da aka faɗa ba, kana ce in gobe na samu abin da na samu takarda ta, gobe zan koma, kasaru za ka yi. Ko da ka yi wata 3 ne haka za ka yi, kasaru za ka yi. Amma an kai yanke na shigo Abuja yau zai kwana 5, zai kwana, zai sati, to kana da yakinin za ka yi sati ko kwana 4 ko kwana 5, daga yau da ka shiga kasaru ya yanke kenan, sai ka fara cika sallah. Amma hanya kasaru za ka yi. An fahimta? Wa'yansu malamai suka ce wa'annan duk mana gani suka yi an yi, amma ba nassi ba ne cewa in kai yanke za ka yi kwana 3 sai ka cika sallah. Wani malami ya ba da fatawa, muna karatu Madina, Sheikh Taqiyuddin Hilali, ya ce in shekara 10 ma za ka yi kana karatu, tunda kana niyan koma garin ku, kasaru za ka yi. Kuma manyan malamai duk kowa na nan, kuma ba abin da aka ba yadda za a yi da shi. Ya ce ai ɗalibai ne sun zo ne yin karatu su koma garinsu, ba sun zo ne zama ba. Shi yasa in shekara 10 suka yi su ba matafiya ne a garin. Amma ba wanda ya ɗauki wannan magana. Amma akwai mutane ma, akwai wanda suke ɗaukar in zai wata ɗaya, don zai kwana 20 ko kwana menene, za ka je Abuja bukatan ka za ka yi kwana 20 ko 30, ya ce in wata ɗaya ma za ka yi kasaru zai ta yi har ya dawo. Kuma baka da yadda za ka ce mishi, ba abin da za ka faɗa masa. Matsaloli ne malamai suka yi ijtihadi a ciki. An fahimta? Da kasaru ya tabbata da nassi, amma daga ina za a fara kasaru, wannan ijtihadati ne na malamai. Wadda Zuwa ina ne za a yi makasaru? Sai ya kai mil 48, sai ya kai menene da menene? Duk ijtihadi ne na malamai, ijtihadat ne. Abin da ake so shine menene Bahaushe ke ce matafiya. In mutum ya tashi cikin birnin Kano za shi ina ne za a ce yayi tafiya? Za shi ina? Za shi ina? Zaria. Ai Zaria ya fita cikin state ma ai. In mutum za shi Kura za a ce yayi tafiya? Eh? To in mutum ya tashi za shi da wanaufa, ya je unguwa ya dawo? In za shi Gwarzo fa, tafiya ce. To in ya kama hanya yanzu tafiya ta kama za shi Kura ko Gwarzo, to daga ina zai fara kasaru?
Yana zuwa Janguza.
Sai ya kai ina? Sai ya kai Janguza tukun ya bar Kano kenan? Ya bar gari. To farkon ƙasar kenan ijtihadi ne, mil nawa ne ijtihadi ne. To sai ya zamana kuma mutum yana ma'aikaci ne a Abuja, yana da gidan shi Kano da matarsa ɗaya, yana da gidan shi Abuja da matarsa ɗaya. To yaya zai yi? Aka ce sai in yana hanya zai yi kasaru. In ya zo Kano zai cika sallah, in ya je Abuja zai cika sallah, ko ina akwai ya je wajen iyalinsa ne. An fahimta? To sai kuma mai game da kasaru? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.